Ƙungiyar nan mai rajin fafutukar taimakon marayu tare da marasa galihu, wato Mai Rubutu Foundation for the Less Privileged. Ƙungiyar dai ita ce ƙungiyar da shahararren ɗan wasan barkwancin kwamedi Alhaji Suleiman Aliyu Marubuci ya assasa domin ba da tallafi ga marayu da kuma marasa galihu. Kazalika ƙungiyar ta yi taron ba da tallafin kuɗi ₦5,000 ga mutane 50 waɗanda marayu ne tare da marasa galihu. Taron dai ya gudana ne a unguwar Bayan Kara, Kwanar 'Yar Kaiwa da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. A nashi jawabi, hakimin Bayan Kara Malam Gide ya yabawa shugaban ƙungiyar, inda yake cewa.
Sa'annan su ainihin wayanda suka gayyato mu, saboda ganin cewa sun taimaka ma ainihin al'ummarmu, al'ummar da ake so a ga cewa sun samu ci gaba. Ina maraba da nuna jin daɗi na da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya hore muna, ya azurta mu da mutane masu kamala, mutane masu son su ga an ci gaba ga shiya. Allah ya saka mana da hairi.
Shi ma dai shugaban taron, Alhaji Abbas Wala, ya yi tsokaci tare da jan hankali ga al'umma da su yi koyi da Suleiman Aliyu Marubuci.
So jama'a, tsakani da Allah, bisa ga inda ƙasar nan ta sama, muna neman mutane irin su Suleiman, saboda irin waɗanga abubuwa su ne wasu mutane ba an ba su renawa, kuma su ne a kwana a tashi suke zama abin alfahari cikin al'umma. In dai mutum zai zama, zai kasance irin Suleiman, kai tsaye ya yi tunanin duk wani abu da ya samu, ya yi tunanin ya ɗiba ya tallafa ma mutanen da ya gani ya kamata ya tallafa ma. So tsakani da Allah, abin yabawa ne. A lokacin da Suleiman ya baro anguwanmu, na ga mutane da yawa waɗanda suka yi baƙin ciki da tashin Suleiman wurin nan. Sai daga baya ni samu cikakken bayanin irin mu'amala ta da mutane da irin taimaka musu da yake yi. So babban albishirin da nake ƙara yi muku, inda aka hito da inda aka huskanta. Inda aka huskanta yanzu, Suleiman yana da ƙarhin da bai da shi baya, saboda irin wannan taimakon. So da yawa gwamnati na kama hannun mutum ya taimaka ma al'umma. So gwamnati nan ma da za ta ƙare, da shi aka yi ta, wannan kuma da shi za a yi da yardar Allah. Saboda haka muna fatan mutane su ƙara ƙarfafa shi ga wannan aikin na alheri.
Bugu da ƙari, Alhaji Bello Koko, daraktan agaji na ƙungiyar Izala, ya gode wa marubucin tare da nuni da cewa wannan aiki ne wanda zai iya kai mutum zuwa ga Darussalami, gidan tsira.
Domin wannan babban aiki, muhimmin aiki mai girma wanda wannan bawan Allah Suleiman Mai Rubutu Foundation ya jajirce domin ganin ya shafe ma marayu a hawaye. Wannan aiki, aiki ne wanda yana cike da alkhairai, yana cike da muhimmanci, da mutane sun san abin da an muhimmancin shi, da ba su yi wasa da shi ba. Alhamdulillahi, muna roƙon Allah shi ƙara ɗaukaka da daraja ga wannan matashi, shi ƙara haskaka mishi, shi ƙara ba shi ikon ci gaba da yin wannan aiki.
Wayi gari wata rana, ko da Suleiman Marubuci yana cikin kabari, a wayi gari mu ne za mu tara al'umma mu ba da tallafi irin wannan kuma fiye da wannan. Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Muna fata alkhairi ga wanga bawan Allah Alhaji Suleiman. Ya yi ƙoƙari ƙwarai, ba yau ya fara ba, mun sani, mun shaida, an ba mu, mun tabbata. Ya Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya kula mishi da iyalin shi, ko yana nan ko baya nan. Mu da Allah ya jarabta da riƙon marayu, ya tausaya mana, ya share muna baƙin ciki, Allah shi yaye muna baƙin ciki duniya da lahira. Allah shi sanya ma rayuwar shi albarka.
Sannan wato ba wata hukuma ko wata ma'aikata ce take ɗauke da shi ba, ba wata ƙasa ce take turo masa wani tallafi na musamman ba. Cikin jinin jikinsa ne yake ɗiba yana bawa al'umma. Idan ya laluba yana so ya bawa al'umma tallafi, ya ji babu, ya je ya ci bashi, ya zo ya bawa al'umma. Kuna ji yanzu wannan tallafin da ya ɗauka ya ba ku da sunan ku yi sana'a, tallafin da aka ba ku ku je ku yi sana'a, irin kuɗin nan da ya ba ku, shi kuɗin ma waɗanda suka rage masa a akawun ba su kai yawan na mutum guda wanda zai bawa ba. Amma a haka ya yi tauna ƙulla shahada ƙuda, ya ɗauka ya ba ku. Wallahi wannan amana ce. Ku yi riƙo da wannan hannu bibbiyu, ku yi abin da ya kamata. Sana'a kada ki rena, ko da 3,000, 2,000 suna iya fara sana'a, 3,000, 2,000 suna iya fara sana'a. ‘Yar awaran nan ga ki rena ta, ‘yar faran nan ga ki rena ta, ɗan kitso da lalle shi kan ma ‘yan hannuwanki lahiya ƙalau suke ma baki buƙatar jari. Ɗinki ga ki rena shi.
Suleiman dai yaro na ɗanmu na gare mu, a hannunmu an ka haife shi. Tsohuwar mayanka ba mu taɓa samun yaro mai albarka wanda ya yi mana wanga aiki iri ne ba. Ubangiji Aliyu Badugu, Allah ya sa ka gama lahiya bisa ga haihuwar da kan wada mai albarka. Suleiman, Allah shi ma jagora, Allah ya rufa maka asiri. Ko kana da rai ko baka da rai, kada Allah ya tozartar da iyalinka.
Kamin kammala taron, shugaban ƙungiyar Suleiman Aliyu Marubuci ya yi godiya ga Allah tare da jan hankali ga waɗanda suka yi nasarar cin gajiyar karɓar tallafin.
Buƙata ni ce ranka ya daɗe, ban da buƙatar komi. Ko da ya min wannan magana, ina da naira miliyan 1 da dubu 400 cikin asusuna. Ni tayi tahiya, ya ɗauko dala 1,000 ya ba, kusan miliyan 1. Sai na ƙara tunani ya zan yi. Ranar na kasa kwana. Sai yana wayewa na sa kiɗa a nema min marayu waɗanda suka ƙare secondary school, waɗanda ba su iya zuwa makaranta. Na ce zan ɗauki nauyin maraya 20 ya yi karatu daga har ya gama diploma ce. Muka tashi aka ɗauki, muka yi registration na maraya 20, abinda na biya mai naira miliyan 1 da dubu 800 da wani abu. Bayan haka an gama, masu cewa ba mu samu ba, mu samu ba, muka sake ɗaukar mutum takwas, abinda na biya musu naira dubu 720 da wani abu. So idan aka kila za ku ga kuɗin jimillar kuɗi ne. Magana abin ban haushi, yanzu in ka je makaranta babu mutum 15 mai karatu. In ka je makaranta babu mutum 15 mai karatu. So hakan ga ba zai sa ni in kasa a gwiwa ba, ya ban iya taimakon wani. Har gobe abin da nake fata, Allah Ubangiji ya sake bani dama in ci gaba da taimakon wasu. Sannan waɗannan da na taimaka suka zauna suka yi karatu, shekara ta biyu kuma zan sake biya musu domin su kammala. Da wannan nake fatar in yi kira ga 'yan uwana matasa masu hannu da shuni, mu ji tsoron Allah. Mu sani duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, sai ya tambaye ka ya kai da shi. So alhamdulillah, ni waɗannan kuɗi da aka bani yanzu ga duniya da mutanen da a wajen ga shaida na akan abin da na yi. Mala'ikun Allah shaida na akan abin da na yi. To hakan ga ina muku fata ta alheri. Allah Ubangiji ya sa wannan jarin da wannan gudunmuwar da za ku samu, Allah Ubangiji ya sa ku riƙe ta, ta zama muku sanadiyyar dogaro ga kanku.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.